Tuma sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai farin jini ta Dausayin Hira TV da muke karanta muku wannan littafi mai suna Mijin 'Yar Aiki. Kuma a kashi na biyu na wannan littafi ga inda muka tsaya, zan sake maimaitawa kafin daga baya kuma sai mu ci gaba. Me ya same ki, lafiya? Mama ta ce, don zuwa yanzu kukan ya fara ba ta tsoro, tana ganin kamar Juwairiya ga motai, yayin da ta wani gefen ta fara ba ta haushi. Bacci ne sosai a idanta. To nan ne muka tsaya, yanzu ka za mu ci gaba. Juwairiya ta kasa magana sai kuka, haka mama ta yi ta gaji ta koma ta kwanta, yayin da ta bata zaune kamar ta haɗe zuciya ta mutu. Washe gari da safe, mama duk lallashin da ta yi mata akan ta gaya mata abin da ya faru sai ta ƙi. Ƙarshe sai ta yi mata ƙaryar cewa mafarki mara kyau ta yi. Mama ba don ta yadda ba haka ta ƙyale ta, ta ma zuciyarta tana gaya mata akwai ɓoyayyen al'amari. Kasancewar Juwairiya ba ta taɓa kasa kwana ita kaɗai ba. Hankalinta ya tashi, musamman da Juwairiya ta ce mata ba za ta ƙara kwana a ɗakin ita kaɗai ba, sai dai a haɗa ta da Ibrahim, wanda mamma ba ta iya kwana sai da shi saboda ciwonsa, gashi tana da mugun bacci. Duk da cewa baba ya kwana jikinsa babu daɗi, ta amma haka ya shirya ya fita bayan ya sha magani. Wunin ranar mama ta kasa gane kan Juwairiya duk irin tarin tambayoyin da take mata. Don ko ruwan koko da ta dama ƙin sha ta yi, daga ƙarshe sai wata ƙarya ta sake yi cewa ba ta da lafiya. To gidan cike yake da mutane, kai da gani ka san ana farin ciki a dalilin bikin yayan gata. Ga kayan abinci da na tsotse-tsotse da ake ta fita da su. Bikin na yaran manya ne waɗanda duniya take hannunsu kuma ta yi na'am da zuwansu duniyar. Suke rayuwa a yadda suka tsara kuma suke karɓar ruwan daɗi a cikinta. Naira na tsala kuka tare da neman taimakon agaji da son ɓoye ta domin ta adana kanta ga masu buƙatar ta. Ruwan kuɗi ne kawai ke tashi da jerin gwanon motoci wanda ba za su ƙirgu ba. Wannan biki ne wanda ya ansa sunansa kuma ya buƙaci a buga jarida, wato bikin Muhammad Dawud Turaki da amaryarsa Zainab Abubakar Mai Shadda. Waye bai san waɗannan hamshakan masu kuɗi da samun rayuwa mafi ƙololuwar daɗi gare su ba? Muhammad Dawud ɗa ne ga wani hamshakin mai kuɗi daga cikin Turaki family wanda duniya ta san shi har ma da ƙasashen waje don ya fi gudanar da harkokinsa a can. Tsarin rayuwarsu irin ta Turawa ce da zallar boko. Gida ne na 'yanci da rayuwa babu takura da samun kwanciyar hankali. Suna da matuƙar kyau da asali. Mahaifinsa haifaffen garin Zaria ne. Ya gina katafaren gida mai kyau a unguwar Zangon Shanu. Gida ne mai kyau na bene da tsari. Matansa biyu, Hajiya Khadija, wato mahaifiyar AM, sai amarya Hajiya Binta. Yaransa bakwai. Muhammad shine na farko wanda aka fi sani da AM, sai kaninsa namiji. Sauran kuwa mata ne guda biyu, sai kuma ɓangaren amarya tana da uku. Suna zaman su lafiya kuma kansu a haɗe ki. AM mutum ne mara daɗin sha'ani, ga rashin haƙuri, ga saurin ƙulewa. Ba ka taɓa gane inda ya sa gaba, shi kullum mutum a gurinsa bai iya ba kuma ba a masa gwaninta. Ƙaninsa suna shan faɗa, shi yasa baya ƙaunar ya zauna a gida. Idan kai magana sai ya ce ka faye surutu, idan kai shiru sai ya ce wai yana magana ka raina shi. Shi komai a gurinsa laifi ne, sannan ba shi da fara'a, ko wasa baya yi da su. Faɗin halin AM abu ne mai wuya, yana da murɗaɗɗen hali, ba ka gane inda ya sa gaba. Wannan dalilin ne ya sa ba shi da wasu abokanai sai AK, wanda ya jura halinsa duk da wani lokaci shi ma hutsu ne, ta ma ya san yadda yake tafiyar da shi. Muhammad ɗan gata ne a gurin mahaifinsa, ga shi fari kyakkyawa dogo mai aji da tsafta. Wan mahaifinsa Alhaji Samaila yana matuƙar ji da shi domin a hannunsa ya tashi, ya ma fi daɗi kuɗi, sai dai shi Allah bai ba shi haihuwa ba. Yana matuƙar sanya ga ya haihu saboda ya samu magaji. Har ƙasar waje ya kai matansa uku aka yi musu da shankwai, to amma dai duk Allah bai nufa ba. Ƙarshe daga baya kan dole ya fawwala wa Allah lamuran, yana addu'a Allah ya sa yana da rabon haihuwa a duniya. Tun kafin a haifi AM, mahaifinsa ya yi ma yayansa alkawarin bashi duk abin da ya haifa. Saboda haka ana yaye shi sai aka miƙa wa matarsa Karimi.
AM ya taso cikin gata da shagwaba, bai san damuwa ko akasin haka ba. Duk karatunsa a ƙasar waje yi, inda ya karanci economics. Bayan ya kammala kuma sai da gida Najeriya, amma baya yin wata yake fita waje. Family ɗin Turaki mutane ne da ba ruwansu da harkar talaka, ba sa hulɗa da su, kuma ba sa shiga sha'aninsu. AM da ya tashi ɗauko tsanar talaka sai ya fi kowa a cikin family ɗinsu, don shi tunaninsa laifinsa ne da ya ƙi tashi ya nema, wai ya tsaya lalaci. Saboda mugun tunaninsa a kan talaka sai ya sa ya tsani ma'aikatan gidansu, kullum cikin hantara da mari yake musu, laifi kaɗan zai kai duka, musamman ma dai masu aikin gida. Zainab Abubakar, 'yar gidan wani ɗan majalisa da yake tashi a yanzu kuma hamshakin ɗan kasuwa. Yarinya mai tashen kyau da ƙuruciya, tana ji da kanta tare da alfahari da kyan da Allah ya mata. Ga ɗagawa da son nuna ita ma wata ce mai ilimi da kuma naira. Sannan ra'ayinta ya zo ɗaya da na AM na ƙin talaka, ba ta da kirki sosai. Ta amma idan baka shiga sabgarta ba, ba za ka gane hakan ba. Zainab harkar lafiya ta karanta a ƙasar India. Mahaifinta yana ji da ita don ita kaɗai ya haifa, suka yi hatsarin mota ya samu nakasa, kuma ba zai ƙara haihuwa ba. To saboda haka yake ji da ita, baya son ya ga ɓacin ranta, komai take so shi take yi. Gara ma mahaifinta yana ɗan yin jan ido a kan lamuranta, musamman ma shigarta da ya tsana. Ta amma mahaifiyarta Hajiya Mariya ba ta tsawatar mata, a cewarta idan ba su ba ta gata ba, to wa za su bawa? Zainab mace ce yar kwalisa da gayu ga ƙamshi, akwai ta da son turarurruka masu tsada da ƙamshi, ga son kwalliya, tana ɓata lokacinta kan kwalliya. Ita rayuwarta ta fi bata muhimmanci akan kwalliya da chatting. Sai ta wuni tana kalle-kalle a waya ko ɗaukar hoto. Kullum ranar duniya Zainab sai ta yi wanka, ta ɗauki hoto, ta yi posting ɗin shi, ko da ko wankan kwanciya ta yi. Bayan kwalliya da take so a rayuwarta sai waya, ko da yaushe wayarta tana hannunta. Wani lokacin mahaifinta na tsokanarta da kiranta da suna mai aljanar hoto. Tana son ɗaukar hoto ta tura a social media a yi mata comment da liking na zuzu ta kyawunta, ko ta ɗora a TikTok. Zainab mace ce mai son jiki da hutu, duk da ba ta da ƙiba sai dai jiki na mata. Ta ma akwai son jiki, ko waya aka ce ta ɗauko sai ta ce wash, kana sai ta miƙo tana yamutsa fuska tana nuna alamar gajiya. A taƙaice dai ba casko as ɗakinta kullum mai aiki za ta shiga ta share, sannan mai wanki ta kwashi kayanta, hatta ina wiyas ɗinta mai aiki take wankewa, ko al'ada ta sai dai mai aikin ce za ta kwashe abin a bayi ta zubar sannan ta wanki. Tana matuƙar alfahari da gatan da iyayenta suka bata tare da yi musu addu'a. Mace ce sangartacciya mai son jiki da hutu da zallar wayewa mai 'yanci, wacce rayuwarta a cikin fararen fata ta yi. Zainab tana da kyau na a nuna tare da manna ta a hoto, irin matan nan ne waɗanda kana ganin su kaga hutu, kai ko ke mace idan kika gansu sai fa kin yaba. Doguwa fara ga gashi da kendire, sannan tana ƙara zuzu ta kyanta da mayuka na gyara gashi da fata da kuma sabulai masu tsada. Ita dai ta yadda da bautawa jikinta ko da za ta ƙarar da wunin ranar ne, shi yasa idan ka kalle ta to dole ka ƙara. Tana da girman kai a gurin samari, ga ta da farin jini, amma duk saurayin da ya zo sai ta ce bai mata ba. Mahaifinta na matuƙar son ya gaya mata aure domin ta haifa masa jikoki, shi yasa kullum yake lallashinta akan ta fidda miji daga cikin yaran masu da shi da kuma alhazawan da suke neman ta. To amma ta ƙi, ita a ganin ta aure takurawa rayuwarta ne, ta fi son rayuwar hutu da jin daɗi, sannan ba ta son takura da shishigi ga lamarinta. Abin da ya ƙara tsoratar da ita, ganin ƙawarta Nihal da ta yi aure shekara ɗaya da ta wuce. Tana da kyau da gayu, amma tun da ta yi aure ta haihu sai ta zama ƙatuwa ga tumbi da ta yi, sannan ƙirjinta sai ya zube. Kullum cikin aikin yara, kuwa gurin aiki ta rage ƙoƙari, ga kuma takura, ɗan TikTok ɗin da take yi mijinta ya hana. To wannan dalili sai ya sa ta ƙara tsanar aure, tana ganin kamar koma baya ne a rayuwarta. Ganin mahaifinta na da kuɗi, ita ma kuma ta tara kuɗin da za ta ɗauki nauyin kanta. Sai ta saka ranta cewa ba za ta yi aure ba, idan ma dole sai ta yi aure, to ba za ta yadda ta haihu ba.
Kawai za ta yi rayuwar hutu ne don gani take kamar tara yara wahala ce, ga ta likita kuma ba ta son jikinta ya canja. Duk mazan da suke zuwa gunta kullum cikin kushe su take yi, tana musu wulaƙanci. Kuma in aure za ta yi, tana son namiji mai kyau wanda ya fita gayu da tsafta. Ba ta taɓa jin soyayyar wani a cikin zuciyarta ba, shi yasa take wulaƙanta duk wanda ya zo gurinta. Kwatsam sai ta haɗu da AM a ranar wani daren Alhamis da misalin ƙarfe 6 saura kwata agogon birnin ƙasar London. Ta raka yar gidan ƙanwar mahaifiyarta siyo kaya. Suna zaune a cikin jirgi za su dawo, sai AM ya shigo hannunsa riƙe da waya da cingan a bakinsa yana taunawa a yangace. AM na son cin cingan kamar mace. Haka ko ya samo asali ne ga matar Alhaji Sama'ila da ta riƙe shi. Tana son cin cingam. Hausawa suka ce zama da maɗaukin kanwa wai shi ke kawo farin kai. Ai kuwa haka ce ta kasance. AM ya koyi cin cingam a gurinta. Duk lokacin da ya ci abinci ko ransa yake a ɓace, to kawai sai ya huce a kan cingan ɗin. Ransa a ɓace yake a kan taron da suka yi da safe a kamfaninsu. Sam yadda ya so taron ba haka ya kasance ba. Wannan dalili sai ya saka shi baro London bai kammala abin da ya kashi ba. Ya shigo cikin jirgin fuskarsa kamar an masa mutuwa, bai kalli kowa ba sai kujerarsa da ya nufa, yana murza tafin hannunsa tare da tauna cingan ɗin da ƙarfi saboda fushinsa ya ragu. Wani irin kallo ya watsa mata ganin ta zauna masa a kujerarsa. Da fari ya ɗauka makauniya ce saboda kowa ai da namba kujerarsa. Ta amma ganin tana riƙe da waya sai ya daka mata tsawa da ƙarfi ya ce, "Za ki iya tashi a kujera taki nemi taki, kuma baki je makaranta ba ne balle ki san yadda ake ƙirga lambobi?" A hasale sai ta miƙe tare da faɗin, "What?" Ita sai yanzu ma ta kula ba a gurinta ta zauna ba, saboda hankalinta na kan wayar ta sanda ta shigo. Ranta ɓace jin kalamansa, sai kawai ta ɗaga hannunta da nufin ta wanka wa mutumin da ya kira ta da jahila mari, sai ya bambance wa yake da jahilcin a tsakanin shi da ita. Tuni idanuwansa suka gane mishi wayayyar mace mai aji da class wacce take tashi a TikTok. Zainab ta sauke hannunta a hankali, jikinta ya yi sanyi matuka ganin matashin saurayin da ya kafa macin manyan idanunsa yana kallonta cikin zafin rai. A yadda idanuwansa suka nuna, jira yake tabare shi, kila ball zai yi da ita yadda ya haɗa fuska. Sai ta shiga in'ina tana ƙoƙarin matsawa daga gurin, sai ya ture ta yana faɗin, "Matsalar 'yan matan Hausawa kenan, daga sun ga sun fita waje sai su dinga nuna isa. Da kin mare ni wallahi sai na yanke duk yatsinki na kai makaran gidanmu nan gaba, sai na ga da wannan hannun zaki marin." Ya ja tsaki tare da zama ya makala earpiece a kunnensa tare da harɗa hannunsa duka ƙirji. Zuwa can sai cire earpiece ɗin ya lumshe idanuwansa. Jiki a sanyaye sai ta koma kujera ta zauna tana jin wani shauƙi yana ratsa ɓargon jikinta. Hannu ta sa ta share zufar goshinta tare da jingina kanta da bayan kujera tana kallon sa cikin wani irin yanayi. Ganin halin da ta shiga sai ya sa Imsal ta matso daidai kunnenta ta ce, "Gaskiya gayan nan yana da kyau sosai." Zainab ta ƙara limshe idanuwanta tana kallon shi ba tare da ta ce masa komai ba, amma tana jin wani girman lamari tare da shi. Zuciyar tana bugawa da sauri da sauri cikin ƙirjinta. To a lokacin ne kuma jirgi ya fara tafiya. Zainab ji take kamar ta je gurinsa ta mishi magana, ji take komai nata ya su kurkuce. Ta maganin yadda ya ɗaura fuska, idanuwan sana rufe, sai ya sa ta ji karayar zuciya. Wayarta ta ciro ba tare da ya sani ba, sai ta dinga ɗaukar sa hoto tana tura wa ƙawayenta da cewa ta yi saurayi. Ko da suka iso Najeriya bai kalli inda take ba, yana janye da trolley ɗinsa, hankalinsa na kan AK da ya zo ɗaukarsa. Da sauri sai ta karasa gurinsa tare da shan gabansa, saura kaɗan ta faɗi, ta amma bata kula ba, sai ta tsaya tana mishi murmushi mai ɗaukar hankali. AM ya juya bayansa yana kallo, a tunaninsa wani take wa murmushi a bayansa, domin shi sam yarinyar ba ta yi mishi ba saboda tsiwarta, sannan shi a wannan lokaci babu su a tsarinsa, bai shirya aure ba, duk da burin iyayensa kenan. Kallo ya bi ta da shi tun daga samanta har ƙasa. Tana da kyau, shi ma ya san haka. Hakan bai wani dame shi ba, kasancewar ya sha haɗuwa da mata kala-kala. Wanda murmushi ta ƙara sakar mishi tare da binsa da sauri ganin ya fara tafiya. "Don Allah ka tsaya, ina son magana da kai idan ba damuwa."
Ina son mu ƙulla abota, ta faɗa tare da miƙa masa hannunta. Wani banzan kallo ya yi mata mai kama da ya ga kashi, sai ya ci gaba da tafiyarsa ba tare da ya ce mata uffan ba. Jikinta sai ya sanyi, tana tsaye tana kallon shi har ya shige cikin motarsa wanda yake tuko domin ya ɗauke shi. Da idanuwanta da suka canja kamar za ta zub da ƙwalla, ta kalli bayan motar. To ma sauraron wannan tasha ta Dausayin Hira TV, bari mu tsaya a nan. Sai kuma Allah ya kai mu shiri na gaba, kwa ji mu da ci gaban. Har kullum dai muna gaya muku, ku ci gaba da taya mu da subscribing, liking da comment. Bashir Umar ke cewa na bar ku lafiya.